Ya ce da duk inda ka ɗauki misali sai kaga cewar hatta jima'i a tsakanin mace da kuma aljani abu ne wanda ba zai taɓa yiwa ba. Wannan sharhinsa ya zo cikin Silsilatu Da'ifa, hadisi na 5777. Saboda haka duk wani labari da ka samu inda ya shafi aure tsakanin mutum da aljani, wannan labarin ba gaskiya ba ne. Labarin ba gaskiya ba ne. Abin da ke faruwa shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta mana gaskanta maganganun aljanu saboda halitta ne wanda take da ƙarya, wanda ya zo cikin hadisai masu ɗimbin yawa. Waɗanda suka dinga yayata wannan abin su ne malaman ruƙiyya, waɗanda ke ruƙiyya. Idan suna ruƙiyya ga mace, saboda haka sai su ce ai sun yi magana da aljanin, babu kuma dalilin maganar, babu dalili, saboda maganar da za ka yi da wannan aljanin, tattaunawar da kuke yana raba ka ne da Allah, ba kusantar da kai ga Allah ba. Duk sa'ilin da kake hira da aljani, kana daɗa nisantar manzon Allah, kuma kana daɗa ba da ƙofa da kafa na samar da shubuha ma aƙidarka. Me yasa? Saboda shi shedan da'iman dama yake nema, in ka bashi wannan dama to sai ya halaka ka. Saboda haka malami yana ruƙiya, aljani ya fito, kai kuma fa? Sai ya ce ni masoyinta ne. Sai a ce to ke in ta farfado kenan, sai a ce kina da al'ashiku, wai an samu mai son ta, saboda haka wani aljani ya aure ta, don haka ba ta iya zama da mata. Zaka ji wannan abu yana ta yaɗuwa a tsakanin musulmai. In mace ba ta yi aure da wuri ba, to sai a alakanta aljani da ita wannan matar. Mace ta samu shekara 30 a gida ba ta samu aure ba, ba abin da ya gagari Allah. Allah yana jaraba ɗan adam da abin da ya nufi. Saboda haka shi Allah ba zai hana mace aure don ya jaraba imaninta ba, sai ya haɗa da aljani. Saboda haka sai a zo a same ka, sai a ce ma kai ka san yarka ɗin abin da ke faruwa kuwa, aljani ya aure ta. Sai ka ce fa lalle haka ne. In an je wajen mai ruqiya sai mata aljani sai ya fito ya ce ni al'ashiku ne, saboda haka ta samu masoyi. Kuma wallahi ƙarya ne. Haɗarin abin shine an wayi gari ana neman taimako wajen aljanu a maimakon Allah. Akasari malaman da suke ruƙiya suna neman taimako wajen aljanu, ban ce duka ba, har yanzu akwai na ƙwarai, Allah ya ƙara tabbatar da su akan sunna. Amma haƙiƙa da yawa ba su san cewa suna yaɗa bokanci ba ne a tsakanin mutane. Domin duk sa'ilin da za ka yi hira da aljani ya faɗa maka magana ka ɗauka, to da kai da boka babu bambanci. Ta ina aka samu bambanci? Ka koma Suratul Jinni. Allah Maɗaukaki ya ce wa annahu kana rijalun minal insi ya'uzuna bi rijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Menene bokanci? Wannan idan ka dubi ɗan bori, idan ana bori, ai ƙoƙari yake ya daɗaɗa ma aljanu saboda shi wannan mara lafiya ya samu sauƙi. Sai ya zama kai ma da kake ruƙiya, akwai ma waɗanda ke aje aljanun musamman, aljanun suna nan, saboda haka su za su faɗi maganin ma da za a nemo. To yanzu nan kaga ana neman tsaro wajen aljani maimakon Allah, kuma ga Alƙur'ani a hannunmu. Shi yasa Allah Maɗaukaki ce fazaduhum rahaqa. Wannan yana Silsilatu Da'ifa, mujallal na 12, shafi na 602. Albani, marigayi Muhammad Nasiruddin Albani, ya yi magana hatta ta sashin mutane waɗanda ke ruƙiyya, waɗanda ke ganin kamar suna kan tafarkin sunna, alhali suna warware aƙidar da manzon Allah ya riga ya ɗaura. To zaka ce babu aljani kenan? Akwai aljani, kuma babu shakka aljani yana lahani ga mutane. Ta ina ne aljani yake lahani ga mutane? Allah ya riga ya gaya maka. Aikin aljani shine sa wasuwasi. Aikin aljani shine jefa wasuwasi ga ɗan adam. Da wasuwasi aljani, shaiɗan ya fitar da Annabi Adam da Hawwa'u daga gidan aljanna, wanda Allah da kansa ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani. Saboda haka shaiɗan yana sa wasuwasi ga mutane. Zai zo ya sa wa mace tunanin wani na jima'i da ita, wannan wasuwasi ne take ji, amma kuma za ta faɗi tana faɗan yaƙini.
Akwai wanda zaka samu yana cewa ai matarsa akwai wani namijin dare yana zuwa mata. La, waswasi ne. Waswasi shedan ke jefa mata akan cewa yana jima'i da ita, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labarin matakai na samun kariyar Allah game da sharrin waswasi, wanda ya zo ta at-ta'awuzat. In kana duba addu'o'in Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar misali a Suratul A'raf aya ta 200, Allah madaukake ya ce: "Wa imma yanzagannaka minash shaitani nazgun fasta'iz billah." Ashe shedan yakan yi fisga ma dan adam. Shedan yana iya zuwa maka ya sa maka tunanin ai ga wata mace kana jima'i da ita. Shi yasa ake kiran mafarki alhulmu. Shi yasa ake kiran mafarki alhulmu. Shi yasa matan manzon Allah ba sa mafarkin jima'i. Matan Annabi ba sa mafarkin jima'i, samsam ba sa yi. Ranar da mace ta zo tana tambayan manzon Allah, "Ya Rasulullah, idan mace ta yi mafarki?" Sai matan manzon Allah ta ce, "Mace kuma ta yi mafarkin wani namiji?" Saboda su ba su ma san cewa mata na yi ba. Ya za a yi shedan ya taho ga matar manzon Allah ya sa mata wasuwasi yana jima'i da ita? So wasuwasi ne wanda shedan ke amfani da shi. Maganinsa kuwa shine neman tsarin Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma duk mutumin da zai ce aljani ya auri mace ko yana jima'i da ita, yana buƙatar ya samu hujja ta ayar Alƙur'ani ko hadisin manzon Allah da zai kare kansa a gaban Allah a ranar tashin kiyama. Allah madaukake ya ce: "Innal ladzina taqaw idza massahum ta'ifun minash shaitani tazakkaru fa idza hum mubsirun." Saboda haka wannan aya da muka karanta tana cikin hujjoji waɗanda malaman sunna suke kafawa akan cewa da aure da jima'i abu ne waɗanda ba sa yiwuwa a tsakanin aljani da kuma ɗan adam, saboda ba jinsi ɗaya ba ne. Amma kamar yadda muka ce, akwai malamai waɗanda suke da wannan fahimta manya, har ma da Ibn Taymiyya, waɗanda suke ganin cewa mu jima'i yana iya aukuwa, hakanan kuma aure yana iya tabbata, sai dai duk hujjar da aka bayar babu wacce ta inganta.